Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan bidiyo. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku wani software mai matuƙar muhimmanci, wato software ana kiran shi Quillbot. Quillbot software ne wanda ke canza maka rubutunka, grammar ya canza ta kuma zuwa wata grammar. Wannan software yana da amfani ne ga mutane masu rubuce-rubuce haka kamar ta intanet, kamar misali bloggers ko kuma news editors. Yana da matuƙar muhimmanci sosai domin idan ka ɗauki rubutu grammatically ka aza shi, zai kuma sauya rubutun, kuma grammatically ɗin zai canza shi zuwa wani yanayi kuma wanda kuma rubutun ma'anarsa ba ta canza ba, amma kuma dai rubutun ya canza shi. Yauwa, saboda haka da Allah kuma kada ku manta ku yi min subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ya zamanto da zarar na aza wani sabon bidiyo za ku sani. Madalla, yanzu bari mu shiga cikin bidiyon. Abu na farko da za ka yi, za ka zo ka shiga cikin Play Store. Idan ka shiga cikin Play Store, ga shi nan, za ka taɓa Play Store. Sorry, data ta tana kashe. Na kunna data, na shiga Play Store. Za ka sa try again, zai buɗe. Nan ka shigo Play Store, za ka taɓa, sannan sai ka rubuta Quillbot. Ga shi nan kun gane shi ya hito daga sama. Za ku taɓa Quillbot. Bayan kun taɓa shi, za ka danna install. Software baya da wani nauyi sosai, amma yana da matuƙar muhimmanci musamman ga mutum mai rubuce-rubuce ta online, misali kamar dai wadda na gaya muku, bloggers ko kuma news editors. Yana da matuƙar muhimmanci sosai san da shi. Sannan ko kai kanka za ka yi amfani da shi wurin sauya grammatical narratives zuwa wadda kake so. Saboda haka bari mu buɗe ciki mu gani. Idan ka buɗe shi ciki, zai baka option, za ka iya ɗauko document, file na document za ka iya azawa ciki, ma'ana ko PDF ko wani abu, idan ka sa zai canza shi. Nan kuma za ka iya zuwa ka yi copy, sannan ka zo sai ka yi pasting a cikin shi. Eh to, bari mu gani yanzu. Yanzu bari mu yi minimizing, sai mu shigo ainihin nan. Da zaran ka shigo misali text, misali za ka iya zowa dai, misali dai bari mu zo nan cikin Google Chrome. Misali kamar wannan Discover ɗin na farko na cikin Chrome ɗin, za mu iya taɓa shi, sannan sai mu zo mu yi long press, mu zo mu yi selecting. Idan bayan mun yi selecting, ma'ana mun yi highlighting ɗin rubutun, sai ka zo ka yi copy. Bayan ka yi copy, sai ka koma cikin Quillbot sai ka yi pasting. Idan ka yi pasting, munan muna da 101 word. Kaga sai ka sa paraphrase. Idan ka sa paraphrase, shi Quillbot ɗin zai canza rubutun daga ainihin yanda yake, sai ya baka shi yadda ya ga dama. Zai canza rubutun ya zamanto cewa babu wani maganar kuma copyright claim ko kuma wani abu wanda ya danganci haka. Ai kun gani ko? Idan kuka diba nan, za ku ga ya ce "Remember Jack Sweeney, the 19-year-old college student who became famous a few months ago for creating a Twitter account that tracked Elon Musk private jet." Amma kun ga a ƙasa kuma ya rubuta "Remember Jack Sweeney, the 19-year-old college student who made headlines a few months ago when he set up a Twitter account track Elon Musk private jet." Kun ga nan akwai bambanci sosai. To shi ne muhimmancin Quillbot. Saboda haka idan baka da shi, ka yi downloading ɗin shi idan dai kana yin waɗannan abubuwan da na riga na ambata. Yauwa, na gode ƙwarai, na gode, sai kuma a cikin wani bidiyon zan sake nuna muku kuma wani abu mai muhimmanci. Amma don Allah kada ku manta ku yi subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa.